Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda katse mishi tunani baba yayi, yanzu kina nufin Umar yana can? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ga mu gare ka, ka kawo mishi ɗauki, ka kare shi da dukkan abin da zai cutar da shi. Shi kuma Buba Allah ya ƙara mishi lafiya. Amin suka ambata gaba ɗaya. Yanzu za mu koma, idan ya so duk lokacin da ya farka sai ku neme ni a waya, akwai namba ta na saka a cikin wayar Buba. Hannu ya sa cikin aljihu, ga wayar can shi ga wayar nan, duk wani taimakon da zan iya mishi dole sai kun bar asibitin nan. Sai na ji ku, Allah ya sawwaƙa. Juyawa suka yi gefen yayi Jummai, ki yi haƙuri yaya mu tafi, insha Allah Umar zai dawo lafiya tunda yana raye. Haka ne Nasiru yana raye, ga abokin tafiyar shi ya dawo da hannu ɗaya, shi kuma sai mu tsammaci dawowar shi da ƙafa ɗaya ko? Ina ma in ma kadar bata cinye shi ba, gaskiya ba zan iya ba. Malam, ka binciko min a ina Umar yake a faɗin duniyar nan, ko ka haɗa ni da aljanar da ta ɗauke shi ta zo ta kai ni bakin dajin zan je in ɗauko ɗana. Ba zan iya zama har wannan lokacin ban san a wani hali yake ba. Gashi na ga abin da ya samu wannan bawan Allah. Kallonta suka yi gaba ɗaya mutanen ɗakin, kowa da irin mamakin da ya Jummai ta bashi. Za ta je daji. Malam ne magana, babu abin da zan ce da ke sai haƙuri. Kina ganin yadda namiji ya dawo da hannu ɗaya, to ina ga mace. Ke dai ki ta mishi addu'a, kuma zan nemi aljanar domin in sanar da ita dawowar Buba, ko da wani taimako da za ta iya mana akan Umar. Haka ne malam, abin da ya kamata kenan, cewar baba. Sallama suka yi wasu Baba Abu tare da kalamai masu dannar zuciya. Baba ne ya ce zai sake dawowa an jima shi da iyalan shi. Haka suka bar Baba Abu sai zub da ƙwalla take. Buba kuwa sai baccin wahala yake yi, drip na aiki a jikin shi. A ƙofar asibiti suka rabu da malam da nufin insha Allahu zai nemi Khadija a daren nan, duk abin da ake ciki baba ya zo da safe ya ji. Da haka suka rabu, kowa ya hau abin hawa suka tafi unguwarsu. Yaya Jummai kuwa babu abin da take iya faɗa sai inna lillahi suka iso gida. Da shigowar ta ko tsayawa bata iya ba, ta shiga ɗakin su Asiya ta kwanta domin kanta na yi mata wani irin sarawa. Ganin haka yasa Umma bata ce komai ba domin bata san me suka je suka jiyo ba. Duban baba ta yi, malam lafiya kuwa? Na gan ku gaba ɗaya babu laka a jikinku. Ki bari kawai Furera, abin ba a cewa komai, labarin babu daɗi. Gaban Umma ne ya faɗi, malam ka sa zuciyata ta tsinke, me aka ce muku akan Umar ɗin? Ai Umar bamu samu labarin shi ba, Buba ne aka dawo da shi, kada ta cinye mishi hannu. Na shiga uku malam, me nake ji, kada kuma ta cinye wa Buba hannu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yayi ina kuma Umar? Bari kawai Furera, labarin da Hajja ta basu shi ya sanar da ita. Jikinta ne yayi sanyi, ikon Allah, wannan al'amari akwai ɗaura kai, Allah ga mu gare ka. Yaya Jummai kuwa tana kwance damuwa ta yi mata yawa, ko da Balki ta dawo ta same ta tana kwance kanta yana sama tana tunanin rayuwa. Gaida ta yi ta koma wajen Umma, ni kan Umma me ya samu gwaggo ne? Na gaba ɗaya yanayinta ya canza kamar ba ta da lafiya. Ki bari kawai Balkisu, labarin dai babu daɗi kam. Basu jima da dawowa ba, Buba ya dawo gida. Zaro ido Balki ta yi, Umma Buba ya dawo gida kuma? Ƙwarai Balki. To ina ya Umar ɗin? Bai dawo ba Balki, yana dajin shi kam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma ban gane komai ba, ki min bayani. Labarin da baba ya bata shi ta sanarwa Balki. Dafa kai Balki ta yi, idanunta suka koma ja. Umma na shiga uku, yanzu Buba ya bayi da hannu kuma ba a san inda ya Umar yake ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah. Shi yasa Umma tun kafin ya Umar ya bar garin nan nake jin tafiyar nan ba alkhairi bace a gare shi sam. Zuciyata ta ki amincewa da tafiyar. Ya Allah ka kare min yaya Umar, ka dawo min da shi gida lafiya. Kuka ta sa da ƙarfi. Yaya Jummai ce ta fito da rafa Balki, ya haƙuri kin ji Bilkisu. Ni kaina na fi ki shiga damuwa. Insha Allahu za mu tsananta addu'a Allah ya bayyana mana shi a raye ko a mace. Hakan shi zai kwantar mana da hankali. A'a Goggo, ba zai mutu ba, zai dawo, ki daina faɗin haka. Kuka ta ci gaba da yi haka Umma ta yi ta lallashinta, da ƙyar ta haƙura ta miƙe ta ɗauro alola. Addu'a sosai ta yi ma wa masoyinta. Babu yanda Umma bata yi da Balki ba akan da Balki da Yaya Jummai akan su ci abinci ba, amma ina dukan sun ce sun ƙoshi domin damuwa ce ta yi musu yawa a zuciya. Ko da baba ya dawo da daddare babu irin lallashin da bai yi wa Yaya Jummai ba, amma sam sai ta ce mishi ta ƙoshi ne kawai. Gaba ɗaya tausayinta ya shiga musu zuciya. Balki kuwa idanunta har sun kumbura tsabar kuka. Washe gari da safe ƙarfe 7 Yaya Jummai ta matsa baba dole su je Bayara. Ko karyawa bai yi ba suka tafi gidan Malam Tukur. Kamar yadda suka saba haka suka jira sai da ya kammala da yara kafin ya saurare su. Barkanku da safiya, da fatan kun tashi lafiya. Ya kuma jikin Buba? Lafiya alhamdulillah malam, bamu samu damar komawa ba. Amma da yamma insha Allahu Zan ɗauki iyalai na mu tafi. Ya ake ciki malam, akwai haske kuwa? Ƙwarai kuwa, Khadija ta zo, mun jima muna zantawa da ita. Tabbas Umar yana raye kuma muna kyautata zaton akwai makarin da ke tare da shi. Domin Khadija ta je har asibiti ta yi bincike a jikin Buba. Bayan Allah da suka kawo shi ba mutane ba ne, aljanu ne, kuma alheri ya haɗa su da Umar har suka taimake shi. Inda ba haka ba sai dai Buba ya mutu daga baya. Don haka ta ce ku kwantar da hankalinku, ita za ta san yadda za a yi ta shiga dajin domin sanin halin da Umar yake ciki. Ku yi haƙuri. Ajiyar zuciya dukan suka sauke. Shikenan malam, Allah ya tabbatar mana da alkhairi ya kuma ba mu nasara. Amin ya rabbi. Miƙewa suka yi, malam har bakin hanya ya rako su. Suna dawowa gida ya Jummai ta ce ita Misau za ta koma dan ba za ta ƙara kwana ba. Duk abin da ake ciki baba ya sanar da ita a waya. Haka baba ya raka ta har tasha ta shiga moto kafin ya koma gida. Sosai baba ya rame, kana kallon yanayin shi kasan yana cikin matsananciyar tashin hankali. Mahmud kuwa yana fita daga ɗakin Ummin shi fada ya nufa. Suna cike tam domin ana shirya yanda za a gudanar da bidirin bikin kashe Sarki Abbas. Zama Mahmud ya gefen mahaifin shi. Barka da safiya ranka shi daɗe. Kama kunnen Mahmud yayi sai da ya ɗan ƙara. Ba na hana ka ce min ranka shi daɗe ba? Ko ka mance saura kaɗan wa'adina ya ƙare na baƙunci lahira? To wannan shine tokaciya na ƙarshe da zan yi maka. Ya aka yi, ina matarka? Ya kamata ka kawo ta fada jama'a su ganta kafin ranar da za a sake naɗi. Shikenan mai martaba, zan bi umarninka, zan kawo ta. Shiru Mahmud yana son ya yi hira wa mahaifin shi abin da su Khadija ke son mishi, yana tsoro domin sarki zai iya ɗauka da zafi kuma Gimbiya Farda ba za ta ji daɗin abin da ya yi ba. Haka ya haƙura ya ci gaba da zama ana lissafin abin da za a yi ranar bikin naɗi. Asiya kuwa ta jima tana bacci kafin ta buɗe ido da kanta. A hankali take bin ɗakin da kallo, ganin irin dukiyar da aka zuba kamar ba za a mutu ba. Miƙewa ta yi ta zauna tana ƙarewa gadon da take kai kallo. Tabbas duk wanda ya ga yanayin gidan nan ya san Mahmud ɗan gata ne. Ina ma a ce Mahmud mutum ne. Da a rayuwa na cika burina, amma da irin rayuwa irin wannan ta ƙunci, gwara a aurar min da mai sai da rake. Allah ma ya kyauta. Miƙewa ta yi a hankali ta fice domin ta ga hanyar fita. Masha Allah ta ce ganin irin yanayin tsarin gidan, ga gidan bene iya gidan bene. Daga kanta sama ta yi ganin irin tsayin da benen yake, aƙalla zai kai hawa 10. Ta jima tana kallo, daga bisani ta gangara ta sauka zuwa farfajiyar gidan. Jama'a ta fara gani, mata manya da yara, kowa da abin da yake yi. Hakan zai tabbatar maka da cewa gidan sarauta ce. Ɗaya daga cikin masu wucewa ne ta tsaya ta kama baki, da sauri ta juya ta koma ciki. Kallon mamaki Asiya ta bi ta da shi tare da Gimbiya da suka nufi wajen. Murmushi ta yi mata. Barka ɗiyata, kin samu tashi kenan. Sannu jakadiya, maza a je a haɗa komai na abinci wa matar Muhammad. An gama ranki shi daɗe. Kama hannun Asiya ta yi suka koma inda ta fito. Zaunar da ita ta yi kan gado. Sannu Asiya, yawa Ummi ya kuke? Alhamdulillah Asiya. Ummi ya batun alƙawarin mu? Asiya kenan, komai yana tafiya daidai, ke dai kawai ki bani haɗin kai, akwai wani ƙullin da nake haɗawa. Su ma ina jin a jikina za a samu nasara. A yanzu haka akwai wanda aka turo su cikin dajin nan domin ceto ki. Mahmud shi ya zo yake sanar da ni, ni kuma a wannan lokacin na yi wasa da hankalin shi na kawar mishi da wannan tunanin. Domin idan har magana ta isa wajen Sarki Abbas ba za su samu damar ceton ki ba. Don haka ki kwantar da hankalinki, matuƙar kina bin sharuɗan da na faɗa miki to komai zai zo cikin sauƙi. Wani sanyi Asiya ta ji a ranta, to waye ya shigo dajin nan domin ceto ta? Ko dai Saifu ne ya sadaukar da rayuwar shi ko kuma Buba? Domin yanda ya nuna tsananin damuwar shi akan ta zai iya abin da ya fi haka. Tabɗija, lalle kuwa idan har haka ne ban san ya zan yi da Buba ba. Ya zama dole na haƙura da Saifu na aure shi, domin duk wanda zai sadaukar da rayuwar shi irin haka babban masoyi ne. Take ta zuciyarta ta yi na'am da Buba. Ummi, ko za ki iya gwada min hoton wanda ya shigo dajin nan domin ceto na? Asiya kenan, ta ina zan sani? Ai bana so na yi wani yunƙuri akan haka, bare Sarki Abbas da Mahmud su gane wani abu. Ke ma ina so ki ja bakin ki ki shiru. Ina ji a jikina zaki tsira Asiya, zaki koma gidanku. Rungumo Gimbiya Fadda ta yi, Allah ya sa Ummi, na gode da kulawa. Kar ki damu, ya zama dole na yi miki, domin har yau akwai baƙin taban da ke zuciyata na raba ni da ahalina da Sarki Abbas yayi. Kin ga kuwa babu yanda za a yi na goyi bayan zalunci bayan ni ma ban sha da ƙyar ba. Haka ne Ummi, Allah ya taimake mu. Jakadiya ce ta shigo ɗauke da babban tire a hannunta. Dan ta dire a gaban Asiya ta miƙa gaisuwa ta fita. Jin daɗin labarin da Gimbiya Fadda ta bata shi bata daman yau ta ci abinci sosai a wajen Gimbiya. Sai magariba kafin Muhammad ya zo ɗaukanta.
Yanda ya ga Asiya ta sake sakewa da shi ba ƙaramin daɗi abin ya yi mishi ba, shi yasa yake tsananin ji da mahaifiyar shi. Rungumo ta ya gami da raɗa mata a kunne, "Ummi na, kina so na, na kuma gode da ƙoƙarin da kike yi min." Ɗago kanta ta yi, "Ba komai Mahmud, wannan ya zama dole a gare ni." Sallama ya mata ya hura wa Asiya iska, nan da nan suka bar cikin fadar suka koma cikin rijiya. Shimfiɗa ta yi ya ƙara fita zuwa fadar mahaifin shi domin daga rana irin ta yau babu zaman tsara yadda abu zai kasance kawai ake. Umar kuwa ganin bacci yana shirin ɗaukar shi ya daure ya miƙe. Jakar Buba ya buɗe ya ɗauki abin da ya san zai mishi amfani ya mai cikin nashi jakar ya rataya. Sallayar nan ya buɗe ya haye kai ya zauna. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim yayi, sannan ya nuna sama da yatsarsa. Da mamaki ya ga sallayar nan ta lula da shi sararin samaniya. Sakamakon dare ne shi yasa kawai ya barta sai da ta yi nisa sosai kafin ya tsaida ta. Kallon ƙasa yayi, nan ya ji jiri na neman yadda shi domin nisan ta yi yawa. Kwanciya yayi akan sallayan ya zuba wa sararin samaniya idanu, a hankali bacci mai daɗi ya ɗibe shi. Hasken rana ce ta bugi idanuwan shi, abin da ya bashi damar farkawa kenan. Salati ya gami da miƙewa zaune, da mamaki ya ga sallayan nan tafiya kawai take yi. Dariya yayi wanda ya bayyana haƙoran shi, lallai wannan sallaya kan iyaka ne. Ƙasa yayi domin ya samu damar ganin ko ina kar ya ɓata hanya da za ta sada shi da rijiya. Allah sarki Buba, da yanzu da kai ake wannan walwalar. Jakar shi ya buɗe ya ɗauko dabino da ruwa ya ci gaba da ci, sallayan nan ko tafiya tafiya take yi da gudu, haka ya rinƙa ƙetare bishiyoyi. Sai da ya ga rana ta yi sosai kafin ya nemi waje ya sauka. Ƙasa ya ɗiba ya alola ya gabatar da sallah. Sai da ya huta sosai kafin ya sake miƙan hanya, a haka har dare ya sake mishi babu wani abin cutarwa da ya tozali da shi. Wani ƙatuwar dutse ya hango a gaban shi, take sallayan nan ta fara tafiya a hankali, da alama dai akwai bala'in da ke wajen. Duban ƙyallen hannun shi yayi, nan ya ga ta koma baƙi ƙirin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" ya ambata. Tun kafin su ƙarasa jikin dutsen Umar ya fara jin wani irin sauti mara daɗi kamar wanda ake buga kalangu. Kallon ko ina yayi babu wata hanya domin dutsen nan ta Kallon dutsen yayi sosai, babu wata hanya da zai iya shiga. Siririyar hanya ya hango ta cikin dutsen, wannan shi ya tabbatar mishi da cewa ita ce hanyar kaɗai. Zanen wani irin mummunan halitta ya gani a jikin dutsen, duk da zane ne, amma sai da ya ji hanjin cikin shi ya ɗura ruwa sosai. A hankali suka zo jikin dutsen, sautin ƙaran nan kuwa ƙara yawaita yake. Addu'a Umar yayi sosai kafin ya murza zoben hannun shi. Haka ya kutsa cikin dutsen nan, wani wari mai mara daɗi haka ya rinƙa jin shi, gaba ɗaya jikin dutsen hoton wannan halittar ne ke yawo ta kowane ɓangare. Tafiya yayi na kusan awa 2 kafin ya iso ƙarshen siririyar hanya. Wani irin birki ya ja sakamakon waɗansu halittu da ya gani a gaban shi. Jikin shi take soma rawa, haka sallayan nan ta tsaya cak, nan ya shiga cikin tashin hankali. Dodanni ne manyan gaske wanda tsayinsu da girman su baya misaltuwa. Gaba ɗaya suka waigo da mummunan fuskar su gefen da Umar yake. Zuba ido suka yi sosai kusan mintuna 10 kafin suka yi magana. Umar kuwa mutuwan tsaye yayi, take hawaye ya fara gudana akan fuskar shi. Tabbas ya iso yankin da takobi ba zai yi amfani ba, domin tsananin girman da suke da shi baka isa ka cin musu ba. Yatsar hannunsu guda biyu idan suka buga maka sai hanjin ka kaf sun fito. Zuba musu ido shi ma yayi, nan ya ƙara shiga tashin hankali ganin irin munin halittarsu da kyau. Kayukan kansu duk da ƙaho, sannan ba su da gashi a kai ko kaɗan. Idanuwarsu kuwa guda uku ne, ga wargajejen hanci wanda mutum biyu za su iya shiga su yi bacci a wadace. Bakinsu kuwa faɗi yake da shi sosai, ga wasu haƙora guda biyu da suke leƙowa. Dukansu babu mai kaya a jikinsu sai wani ganye da suka ɗan lulluɓe jikinsu da shi. Nufo inda Umar yake suka yi kusan kansu dukansu, kowa na zara ido, numfashin Umar kuwa kamar zai ɗauke. Miƙo hanci suka yi gab da shi, kowa yana ƙoƙarin shafo shi. Sautin magana ya ji, murya ba a cewa komai wajen saboda karaji. Tabbas akwai abincin da ke dosowa cikin yankin nan. Koma yana cikin yankin, amma da mamaki ba mu ga komai ba, ga kuma ƙamshi ya cika mana hanci. Daga ji wannan koma wace irin halitta ce za ta yi mai, zan so a gasa ta gashi mai romo yanda kitsen zai iya armashi. Juyawa ya gefen su gaba ɗaya. Kai nan Malo, ka je ka sanar da shugaba a haska madubin tsafi domin mu ga kowace irin halitta ce. Yawuna sai tsinkewa yake yi saboda kwaɗayi.
Gaba ɗayan shi suka hayayyako mishi, ya zaka tura nan malo? Ka san idan sarki ya gan shi ko loma ɗaya ba zai ba mu ba, kai ma bai fi a san maka ɗan yanka biyu ba. Daka musu tsawa yayi wanda sai da Umar ya nemi waje ya zauna. Umarni na baku, kai nan malo, gaggauta, yunwa tana gab da kashe ni. Jin bayanin da suke ya sa Umar sakin fitsari a wando, jikin shi sai rawa yake duk da ya ji daɗi na cewar ba su ganin shi, amma yanzu za a iya gano shi a inda yake. Kallon sama yayi take sake sa kuka domin dutsen ta rufe bare ya lula sama. Gashi yanda suka yi mishi ca a kai ba zai ma iya gane hanyar fita ba. Ga sallaya ta tsaya cak, ita ma ta ƙi ci gaba da tafiya. Salati kawai yake, lallai dole Buba ashe fitsarin da yake lalle dole ashe Buba yayi fitsari. Tsananin tashin hankali da ke gani ne yau gashi na maye gurbin Buba. Yana cikin wannan tunani wani ƙaton dodo ya iso gaban shi wanda duk munin wa'inda ya ganin su a baya bai kai wannan ba. Gaba ɗayan su durƙusawa suka yi, hancin shi ya miƙo daidai saitin fuskar Umar yana shaƙa domin ya tabbatar.